Dausayin Masoya. An yi min wani dariya a wani fitowa aka ce na turo hula gaban goshi. Na ce to ai dausayi muke, dole a saka ta. Ku biyo mu masu sauraro, a fitowar da ta gabata mun faɗi dabaru na tura saƙon soyayya. Sai wani ya ce to wai meye rashin amfanin dabarun? Da yawa an yi aure ba a yi amfani da wannan dabarun ba. To abin da za mu ja hankali a kansa shine ita soyayya a zuciya take, kuma a zuciya ake ajiye ta, sai dai waɗanda ta zama hamshaƙiya sukan mai da ita kusa da rai. To da yawan soyayya ana yin soyayya har a yi aure a haifi 'ya'ya, amma babu soyayya a cikin zuciya. Soyayya tana ƙwaƙwalwa, tana cikin tunani. Ma'ana buƙata ce ta sa aka karɓi soyayyar taka. Da yawa muna kai tallan soyayya sai a ɗauki abin da muke tallan da shi a bar abin da muke tallatawa. Da yawan mutane, mu fito da shi ɓaro-ɓaro, da yawan mutane kanti yana burge su saboda ƙawarsa, amma ba sa buƙatar kayan cikin kantin. Akwai kantuna a cikin unguwanninmu suna nan ɗan duƙusurin kanti ne, da ƙyar mai kantin yake shiga, da ƙyar yake fita, amma komai kake so da akwai. Mutane suna buƙatuwa zuwa ga kayan kantin. To mukan yi amfani da kuɗi mu kai soyayya, ya zama ana son kuɗin, mu ba mu ake so ba. Kikan yi amfani da kyau da nasaba ki kai soyayya gurin wani, ya karɓi nasabar, ya karɓi iyalan gidanku, ya karɓi kyanki, amma ke bai karɓe ki ba. Ya zama can sai ya zama a gurbin da ake aje soyayya na zuciyarsa, gurbin yana nan falala, yana nan ya yi kwarmi, yana buƙatar soyayyar da za ta zo ta shiga. Sai wata da bata kai ki ba sai ta zo ta shiga wannan gurbin a rashin sani. Wata maƙasƙanciya in an kwatanta da ke da ta iya kai saƙo, sai ta tura saƙo ya shiga wancan gurbin, sai ya zama wata ta bani labari tana da ɗan abin hannunta, ta auri kuma miji wanda yake cikin wani yanayi, sai ya zo ya saci kayan abincinta ya kai gidansu. Ta ce ko fa bayan kullum faɗa suke da matar waccan, ita kawai take kyautata masa, amma ya fi. Na ce ai ita ta tura saƙo ya shiga cikin gurbin da komin na cikin zuciyarsa. Ke kuma da kika tura saƙon, abin da kika tallata kika yi amfani da shi gurin kai saƙon shine ya burge shi, ba saƙon ba. Wata mai sauraron mu ta ce ita ya dini hularsa take kalla, ba shirin take saurara ba. Abin injin da aka kai saƙon shi take kalla, ba saƙon ba. Saboda haka wajibi ne, wajibi ne ɗalibanmu na Dausayin Masoya ku koyi aika da saƙo yadda in kuka harba kibiyar soyayya za ta je ta cake a daidai inda zuciya ta tanadar mata. Duk gwagwarmaya ba za ku fita ba. Amma idan ka tura gwaragon saƙo, za a karɓi saƙon, amma za a karɓi na hanyar da ka bi gurin isar da saƙon, amma wallahi saƙon naka bai samu gurin zama ba. Shi ya saka da gogewa da yawa za a ga mace tana son talaka ko yaro mara manufa ko a kan kuma wani da ya zo mai ikon riƙe ta, mai manufar da zai aure ta. Wancan ku ta san ba zai iya aurenta ba, amma shi take so. Tana gidan aure tana son sa saboda ya kai saƙon inda ake kai saƙo. Kai kuma baka kai saƙon ba, kawai dai kayan da ka zo da su na isar da saƙo ne suke burge ta, ba daɗin kiɗan take ji ba, kayan sautin ne suke burge ta. Ba wayar ce take burge ta ba, design ɗin ne kawai, abin da aka yi tallan wayan ne. Lallai mu kula 'yan ɗalibai na wannan dausayi namu mai albarka gurin koyar da isar da saƙo. Kai ba ma masoya ba, har magidanta, mu koyi yadda muke kafe da turke saƙonninmu na soyayya. Ina muka kai su kuma ina suka je? Idan ba su je nisa ba, da ka ja aji za ka ga ta rabu da kai. Idan saƙon sonki bai kai ba, a baki ya riƙe shi ko a ƙwaƙwalwa, da an samu saɓani zai wargi da soyayyarki. Amma wani tuwon wani garin ya fi gaban kunu. Haƙori aka raina, in yana ciwo ake cire shi. Ido magani ake neman masa. Mu zama ido a soyayya, kan mu zama haƙori. A biyo mu a fitowa ta gaba a wannan Dausayin Masoya.